Biliyan 942 aka ware domin gudanar da wannan aiki.
Da aka kai masa sai rungume kansa ya ce hauka muke yi. It's terrible, wannan ba zai yiwu ba. Extravagancy and wasting of the money, get out and get another solution and reduce the money.
Wato ya ce wannan ta'adi ne da barna ne da lalata kuɗi, bai aminta ba.
Ka san wani ne ana ce masa Madugu.
To fa.
Madugu yana tafiya sai suka kiliya da wani. Da suka kiliya da wani ya ga yana sauri sai ya ce wannan ba saurin banza yake ba. In kaga dan adam yayi shiru yana sauri to tsuntuwa i.
To.
Eh, dayarwa i da zai tafa tambaya zaka ga ni ma ba zai badan wuce ba.
A'a.
Ya ce dai da aka yi wancan tsuntuwa yi kawai sai ya yanke shawara, sai ya yanke shawara kawai sai ya bi shi. Sai ce kai abin nan da ka tsinta nawa ne, sai ya ce wallahi ba ni na tsinta ba, kaga ya kamo shi ko? Ai dan adam da fuskarsa kake masa hukunci. Eh, sai ya ci kuma yi da kokawa sai ya ce tsaya in baka abinka. Sai ya ɗauko daurin kuɗi tun ya bashi.
A'a.
Eh, ce to dan adam inda kaga yayi shiru to ya tsinci kayan wani.
Amma an kaga yana fau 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 fau.
Eh, yarwa i dan adam. To kaga duk alkhairin nan na Tinubu, kaga wani abin takaici duk arewa an yi shiru an ƙyale mu ni da Kabiru.
Gaskiya kam.
Daga ni sai kai muke cewa Tinubu yayi kaza, da wuya ce kwalayi za a ɗauka.
Da gari ya waye aikin mu kenan. To za ku ji cewa hangen nesa na shugaba mai hikima ya fi katangar dutse wajen kare al'umma. Batu ne kan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu, wanda ke da ido uku, jagoran da ke hango matsala tun kafin ta shigo al'umma. Jawabin hakan da ya fito daga bakin Garba Kore Dawakin Kudu, wanda ya zo yana faɗin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya zama kaftin mai basira wanda ke iya tuƙin jirgin ruwa ko da igiyar ruwa ta taso. Batu ne kan yadda a yanzu aka ɗauki tsarin karya siminti a wannan ƙasa ta hanyar samar da kamfani a jihar Kebbi. Ko da yake dai Garba Kore ya fara da batun shaida da Baba Ganduje ya samu gun Malam Kabiru na Gombe.
Ban malami Kabiru Gombe, mu an ce mu saboda muna ƙaunar Ganduje ne muke ta faɗa, to shi kuma Kabiru Gombe rawanin me muka yi mar?
Ya ce bai taɓa ganin shugaba a siyasa ta wannan ƙarni da yake wa addini hidima irin Baba Ganduje ba.
Haka Kabiru Gombe ya ce. Ga nan duk duniya ana duba ana kallo. Ai na gaya maka duk masallatan juma'an nan inda duk Ganduje yake da a Kano yake ma haka zai kewaya.
Iko sai rabbi.
In a Lagos yake haka zai kewaya.
Har yake ba da misalin yadda yake ɗawainiya da musulunta da maguzawa.
Ka ji sunan mutum ɗan kunu. Ɗan kunu ɗan dambu. Ai da muka tambaya waya ake samun ɗan kunu da ɗan dambu da ɗan ƙosai da ɗan wake da shinkafa, sai aka ce ai wajen haihuwa ne. In ruwa ka za ta haife ka in ta zo tana naƙuda tana dambu. To sunan ka ɗan dambu.
To.
Ba sa buƙatar wani asali sai a ce kawai ɗan dambu.
To ɗan jemage fa.
Shi ma jemagen ne yake kuka lokacin.
To.
Ko kuma an harbo kuma baka ga ɗan dafan rogo ba?
To.
Eh, ai sunansa da rogo.
Amma ina ganin akwai buƙatar mu ɗan yanki kalaman domin a ji shi abin da Malam Kabir Gwamban ya faɗa da kansa.
Eh, dama za ka sa kalaman mu da ai mu abin mu da hujja muke ko?
Gaskiyar magana tun wucewar Sir Ahmadu Bello Sardauna ban san wani shugaba mai mulki da ya zo da project na musuluntar da waɗanda ba musulmai ba, kuma yana gwamnati, yana riƙe da matsayi na gwamnati, amma ya busar da idan sai ya ce sai wa Allah aiki, babban aikinsa ba bayan Allah kalmar shahada. Wallahi ni dai ban san wani ba kamar wannan bawan Allah, kuma ban tsammani akwai. Dan na faɗa sau da yawa, da ƙarya nake da wani ya ce fadanci nake yi. Ba mu samu ba. Ranka daɗe, wannan aiki a ci gaba da yin shi. Aiki ne da Allah yake so, aiki ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so.
Kwanan nan ma an buɗe wani sabon
Allah rama yana cewa kwanan nan ma an buɗe wani masallacin Juma'a a Wasai.
Sai mu tafi kuma tun siminti a ƙasa.
Gwamnatin Najeriya ta kulle yarjejeniya da kamfanin MSM zai samar da guraben aika akalla 20,000 in kamfanin ya kammala.
A shiya arewa.
Eh, kuma duk shekara zai samar da ton miliyan 3. Ministan kuɗi Wale Edun shi ya sanar da haka, kuma wannan kamfanin siminti a jihar Kebbi za a yi shi a arewan Najeriya.
To Kabiru, ka san muna faɗa wa mutane in dai Tinubu ne muka yi haƙuri, in Allah ya da bayan abinci sai komai ya karye ko?
Gaskiya kam.
Kuma muna nan kan magana taki, ko jiya ne magana da wani jagora na gindin Tinubu na ce to taki fa ake kallo yanzu shine matsala. Akwai wani ɗan siyasa babban ɗan sarkin noma a ƙasar koye mun waya. Ya ce Garba Kore kun ci nasara akan abinci, shauran ku taki. Na ce to in Allah da za a yi magana akan taki. To mun fara magana aka ce to shi ma Garba ku jira.
Shi ma.
Eh, zai zo in Allah da Kabiru.
To kaga dai simintin nan ana kuka da shi, yanzu ga wani sabon shiri.
Aka dinga fashin baki Kabiru, kamfani ne wanda gwamnati za ta sa shiyarta a ciki da wani kamfani ko? Saboda gwamnati ta zuba abin ido don farashi mai kyau a al'ummar Najeriya.
Za a yi maganin 'yan jari hujja na siminti kenan.
Za a yi maganin 'yan jari hujja da 'yan bamu san.
A ina tsadar take ba. Idan ka kira kamfani ka ce ya simintin ka yake, sai ya ce yana nan a farashi, bai ƙara ko ɗari ba. In ka zo kuma gurin masu kasuwa ya ce siminti ya ninka uku. To gwamnati ce ta wannan za ta yi magani, ta zo da nata.
Shargalle da walle walle ya ƙare a siminti inda wannan kamfani ya tabbata.
Ya Komai Tinubu sai ya yi shi a wadace in Allah da, Kabiru.
Ke magana arha abinci, gwamnatin ku ta yi ƙoƙari.
To, Kabiru.
Ka san shi ma dai rogo a wancan karnin ya tashi.
An ce rogo ya kai 150.
Ƙwaryar rogo naira 160,000 ce.
To da sattin ne ma ko?
To yanzu kuma ta dawo naira 90,000, kuma an ce ita ma farawa ta yi.
Da shi ake fulawa fa, dole fulawa ta kare. Kwarai ku, Kabiru, to kaga duk mu dinga faɗar wannan, kaga ai duniya bata sani ba ko?
Eh na wani ma zai ce shi bai san farashin rogon ba.
Shi matsalar ɗan Najeriya, ko kuma ce da kai ɗan adam, ko a ina yake. In ya ji wuya zai faɗa. Ka san a gargajiya, ka san wani ne ana ce masa Madugu.
To fa.
Madugu yana tafiya sai suka kiliya da wani. Da suka kiliya da wani, ya ga yana sauri, sai ya ce wannan ba saurin banza yake ba. In kaga ɗan adam ya yi shiru yana sauri, to tsuntuwa i. Eh, dayarwa i da zai tafa tambaya zaka ga ni ma ba zai bar huce ba.
A'a.
Ya ce duk yadda aka yi wancan tsuntuwa yi kawai, sai ya yanke shawara, sai ya yanke shawara kawai, sai ya bi shi. Sai ce kai, abin nan da ka tsinta nawa ne. Sai ya ce wallahi ba ni na tsinta ba. Kaga ya kamo shi ko? Ai dan adam da fuskarsa kake masa hukunci.
Wato kai masanin filosofa ne fa a zamanin na.
Eh, sai ya ci kuma yi da kokawa, sai ya ce tsaya in baka abinka. Sai ya ɗauko ɗaurin kuɗi tun ya bashi. Eh, ce to dan adam in dai kaga yayi shiru, to ya tsinci kayan wani.
Amma in kaga yana fau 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 fau.
Eh, yarwa i dan adam. To kaga duk alkhairin nan na Tinubu, kaga wani abin takaici, duk arewa an yi shiru an ƙyale mu ni da Kabiru.
Gaskiya kam.
Gani sai kai muke cewa Tinubu yayi kaza, da wuya ce ko layi za a ɗauka.
Da gari ya waye aikin mu kenan.
Sai ka ji zanga zanga. Yanzu kaga ba zanga zanga arziki.
Ai ko an ce kuɗi muke sha.
Eh, to ai kuwa muna da tarin lada. Wallahi da kuɗi ake bamu wannan abin da ma ba za mu yi magana ba mu ma.
Na ce to kwara Garba, ni dai ina jin sau biyu na taɓa zuwa Abuja ma tun da Allah ya ni.
Wallahi da kuɗi ake bamu hemi ta mai tsuntuwa mu ma mai shiru. Kabiru.
Na'am na baba.
Ya kamata a kirkiri kungiyoyi na zanga-zangan daɗi.
Eh, me za su ba da fifiko, me za su ringa yi?
To ba zai a ce kullum a dinga zanga-zangan wuya ba kuma daɗi ba za a yi matasa ba.
A to ba zanga-zangar daɗi za a yi ba.
To kaga dai shiru ɗan Najeriya ba yauran zanga-zanga.
Sai dai a ringa addu'ar daɗi, jin daɗi.
To ai kaga wani malami ma ya kira da shugaban malamai na jihar Kano, shugaban aramomi. Ba sai na kama suna ba, yace Garba ba mana adalci da kai da Kabiru.
To fa.
Na ce to ranka ya daɗe, Allah ya gafarta malam, me muka yi kuma? Ice ya za a ce mu yi addu'a ƙasa Allah ya kawo gyara, ku dinga cewa Tinubu shi kaɗai. Mu malamai a me kuka ban mu?
Allah sarki malam, to a ba malam haƙuri.
Eh, na ce malam Allah baka haƙuri, wallahi mun manta. Ya ce kuka manta da mu? Na ce a'a, ai mu ɗauka muke ma wai shi duma ku muke wa. Tunda yawancin zancen ku muke arowa ko, Kabiru?
Gaskiya da yake Alhaji Garba na baba.
To a madadin malaman Najeriya muna godiya. Wani ma ya zo shan ruwa, muna shan ruwa, ya ce Garba, wai dan Allah dan annabi ba kwa cewa da malamai kun gode. Abin nan fa addu'a aka yi, ba Tinubu ba ne. Yana yadda na ce a gaskiya ne, ba Tinubu ba ne, addu'a aka yi.
A ko dai dan kana tsammanin an ba da abin sadaka ne.
A'a, sai na ce to in haka ne malaman Najeriya su suke da laifi daman a baya. Su suka bari muna shan wuya.
A tunda ba su yi addu'a ba.
Tunda ba ku yi addu'a ba, sa addu'a ya biya su. To yanzu da suka ga uwar bari, ina jin shine suka yi addu'ar.
Ga ta nan kuma ta karɓu.
Addu'a ta karɓi, malamai muna godiya.
Ana shan arziki raba-raba.
A malamai muna godiya, a ramomi.
Babu abin da za a ce sai dai godiya.
Ai babu abin da za a ce, dama shi wannan shugaban ai mai kira ne a yi addu'a ko?
Kuma ka san wani abin mamaki?
Eh, akan Tinubu.
Da kake wannan al'amari na shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wato yana kishin ƙasar Najeriya da.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Kabiru, to in baya kishin ma ko ka saurare mu?
Kuma ka san menene, baya zulaki a cikin al'amarin gwamnatinsa.
Baya zuleke kuma ba ruwansa da zancen wane nawa ne wane ba nawa ba ne shi.
Batun kasafin kuɗi ne da aka gabatar a cikin ƙidaya za a aiwatar da ita a Najeriya, ƙidaya al'umma.
Mu je fasalin ƙidaya.
Wato naira biliyan 942 aka ware domin gudanar da wannan aiki.
Da aka kai masa sai rungume kansa ya ce hauka muke yi. It's terrible, wannan ba zai yiwu ba. Extravagancy and wasting of the money, get out and get another solution and reduce the money.
Wato ya ce wannan ta'adi ne da barna ne da lalata kuɗi, bai aminta ba, a je a samo wata mafita sannan kuma a rage kuɗi.
Get out and the file na money kidaya.
Ya ce bai yarda da wannan kuɗi ba.
Ya ce bai yarda da wannan kuɗi ba.
Alhaji Garba, turanci fa wallahi yana ƙara nuna a bakinka.
Ai Kabiru, in dai za ka yi za mu yi, mu je babban zance, Kabiru.
An goma ba Ganduje a birnin tarayya Abuja.
To ai wannan bikin ni zan faɗa, Kabiru, duk da ka karanta jaridunka ko?
To ai da man kai ka turo da zan rage maka aiki. A wajen bikin kaddamar da ginin sabuwar hedikwatar ƙungiyar ƙasa Ta shugabancin ilimi da suna jera bulo a wani gini.
Ka ringa cewa za kanya, ka ringa cewa za kanya.
Na baba, na baba.
Za kanya ta yau fita azumi, Kabiru.
Na ganta ita ma kamar da ita ake ɗora bulan.
Eh, za kanya ta yau fita azumi, dai ita aka ɗau bulo. Ta ce a gaya haɗe ja miya kuka.
A'a.
Mu za a gaya mana gini ne.
A'a.
Ganduje ya ce, "Sorry madam."
Tafa.
Eh, well done madam, sorry, na ɗora bulo. Eh, ka san profesa da profesa ko?
An haɗu.
An haɗu, Kabiru.
Na'am.
Tafi gidan Barau, Sanata Kabiru.
Gwamnan gobe, al'amari fa yana ƙara ɗaukar harami.
Sanata Barau ya yi karɓa a ƙasa.
Ka san Baba Ganduje ya ce Sanata Barau ya zama janar a siyasa.
Eh. Da ba na faɗa ba ake cewa karambani ne irin nawa?
Ya ce ya mamaye jihar Kano, yanzu yana mamaye jihohin Najeriya.
To kunnen ka nawa?
Biyu.
Jihohin arewacin Najeriya 19. Ƙungiyoyin Atiku sun da APC ƙarƙashin Barau.
Ai al'amarin da ya bada mamaki kuma mai addu'a ce Allah cika masa burinsa.
Duk gaba ɗaya sun da APC, suka ce na Barau ba magana Kano ba ce, Najeriya.
Wai da maganar da kake cewa sanata yana samun goyon bayan baba, al'amarin nan gaske ne?
Kai da ne ka taɓa ji na yi ai su yan APC sun san Garba Kore ba zai ga Ganduje ƙarya ba.
Ai jiya ta tabbata.
To in ma na yi ƙarya, zuwa ƙarya ta ni mana, ba ni ba dan gari ba ne, ni ina gari.
Jiya ma ta tabbata dai zancen ka.
Ga a bakin sa ai kaji ko.
Abin da aka ce janar a siyasa ko ai an je ƙarshen zance.
Ai so yana so ya nuna mutanen Najeriya shine ya zama shugaba gaba ɗaya a siyasar Najeriya, Barau.
Ai kuma kalmar jiya ta da hankali, an ce da yawa wasu ba su bace ba da aka ji an kira shi a matsayin janar.
Yau ba nan yara ba suke zance